Jama'a, assalamu alaikum. Har kullum sunana Muhammad Falalu Adam. Yau za mu gabatar muku da sabon darasi ne akan mu koyi kwamfuta, darasi na 18 kenan. Yau za mu yi muku darasi akan yadda za ka design invitation ne. Ina ganin kamar shine kusan darasi na uku akan invitation. Akan kuma mu koyi kwamfuta shine darasi kusan na 18 kenan yanzu. Lalla ina roƙonku, idan wannan zuwan shine zuwanku na farko wannan channel namu mai albarka, ina roƙonku da ku daure ku danna mana alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ne naku har kullum dai Muhammad Falalu Adam. To, mu fara aikin yanda za ka yi design na invitation. Yau za mu yi muku design ne akan invitation na ainihin wato na sarauta, insha Allah. Za mu yi muku samfuri yadda za ka haɗa da kanka, insha Allah. Sannan ina yin darasi akan yadda za ka yi design, duk wani design da ka sani ana yin shi a kwamfuta. Sannan ina yin darasi akan yadda za ka yi shi da waya. Ƙila wani ba shi da ƙarfin da zai sayi waya ko kuma ba shi da ra'ayin kwamfuta. To, insha Allahu a wayanka za ka yi duk design ɗin da kake so. Kamar waɗannan hotuna da kuke ganin su a bayana, insha Allahu ina nuna yadda mutum zai yi design da wayan shi na Android. Wasu sun ɗauki wayan Android irin abu ne wanda za ka ga irin wani kawai zai sa data ya dinga wasting ɗin lokacin shi, ya wasting kuɗin shi, ya sa data ya wasting ɗin datan shi kawai akan aikin banza. To, waya ƙirar Android, insha Allahu ba wai wani abu ne da zaka dinga aikace aikace na banza ba. Za ka iya neman kuɗi da wayanka ba tare da ka sha wahala ba. Ni ne naku har kullum Muhammad Falalu Adam. To, yanzu za mu fara aikin insha Allah. Na gode.
Audio Jungle.
Abin da za ka yi shine za ka zo ka buɗe Google Chrome ɗinka kamar haka, sai ka yi search, za ka yi remove BG, gashi nan ya yi, sai ka zo ka clicking na farko. Bayan ka clicking zai buɗe mana, sai ka zo ka yi upload. Za ka taɓa, sai ka je download, ka nema inda download yake, inda za ka je ka ga wannan hotunan naka kenan da za ka uploading. To, da fari abin da muke yi kenan, domin invitation ɗin shi yana haɗe ne da hoto. To, ya zama dole sai mun cire ma hotunan background tukuna kafin mu zo mu shiga ainihin inda za mu fara cire shi kan shi invitation ɗin. Kar ku manta, yawwa, to gashi nan ya buɗe mana download. Yanzu muna neman hoton ne. Yawwa, gashi nan. Yawwa, ga guda ɗaya nan. Yanzu mun clicking, za mu ga yana kan remove, yana preparing. Kun san wannan muna amfani ne da network. Za mu ƙara uploading ɗayan. Kafin nan sai hoton sarki mai martaba kenan, Sarkin Kauru, shi za mu ɗora. Yawwa, to gashi nan mun yi uploading. To, za ku ga sun tambaya, "You are not a robot," sai ka taɓa kai robot ne ko ba robot ba, sai ka ɗauki abin da yake da hoton doki. Hoton doki suke buƙata, sai ka je next, ka ƙara zaɓen doki again, sai ka je verify. Yawwa, gashi nan kun ga to yana uploading. Za ku ga kawai ya cire background. Yawwa, to kun gani, sai ka clicking a kai, zai downloading ɗin shi. Bayan ya zama ba komai, za ka iya ɗaukan shi ka kai shi duk inda kake so. Haka in kalanda za ka yi, za ka shiga nan direct ka cire background ko ka ci gaba da design ɗinka. Wannan ma za ka zaɓi hoton doki ne kamar yadda ka yi a baya. Yawwa, bayan ka gama za ka je ka buɗe shi, sai ka yi copy. In ka yi copy ɗin shi, abinda za ka yi, sai ka buɗe Corel Draw ɗinka kamar haka, sai ka zo ka yi pasting a kai. Za ka zaɓi A4, sai ka zo ka yi right click a kai, sai ka zo ka taɓa paste. Shine zai pasting maka. Gashi nan hotunan sun zama guda biyu. Kun ga kowanne babu background. Sai ka minimizing, ka ɗauko yanayin style ɗin invitation ɗin da muke so mu yi aiki a kai. Gashi nan kun ga invitation ɗin exactly the same irin shi za mu yi ƙara yin aiki irin shi. Kar ku manta ku dinga bibiyar mu a Nasirim Hausa Tech, kuna danna alamar subscribe.
Sai ka zo ka minimizing, ka rage mishi girma. Sai ka ɗauko rectangle ɗinka, ka zo ka ja daidai size ɗin invitation. Gashi nan. Za ka zo daidai kan invitation, sai ka ja daidai size ɗin invitation ɗin. Bayan ka ja size ɗin invitation ɗinka, sai ka yi Control X, shine zai yi cutting ɗin na saman, sai ka kau da shi ainihin invitation ɗin gefe guda, sai ka ce Control V, zai damuwa da wancan. Sai ka zo ka mai da shi can gefe guda domin ka zo ka fara rubutun invitation ɗin naka. Idan ka yi haka, za ka yi danna Shift, sai ka clicking akan hoton, sai ka danna T akan keyboard ɗin kwamfuta ɗinka, T, sai arranging ya zama size ɗinsu ɗaya kuma ya zama ko ina ya yi curve. Kawai sai ka zo ka yi zooming, sai ka dinga kallon me yake cikin wancan invitation ɗin kana rubutawa. Yanzu za mu fara rubutun invitation ɗin. Bayan ka rubuta abin da ka rubuta, sai ka je wurin size, sai ka sa shi number 16. Sai ka zo ka fara arranging. Abin da za mu yi amfani da shi Control D ne, shine zai raba maka shi ya su zama guda biyu, ga ɗaya ga ƙasa, ga ɗaya sama. Sai ka yi editing ɗin shi shi ma, sai ka rubuta abin da yake rubutu na gaba. Duk wani rubutu, misali wurin staff of office ɗin nan, ka ga rubutun capital letter ne, to wannan ɗin da ka rubuta an kai Control D, shine zai duplicating ɗin shi, sai ka ɗauko shi, sai ka minimize, sai ka yi editing ɗin shi. Yanayin yadda ake tsara invitation kenan. To gashi nan yanzu dai muna kan rubutun invitation ɗinmu ne. Bayan ka zo kamar haka ka rubuta, sai ka ɗauko rectangle, sai ka ja wannan inda za a dinga rubuta sunayen mutane kenan. Bayan ka ja shi, sai ka yi freehand ɗin shi, sai ka ƙara rubutun ƙasa, sai ka ƙara double clicking, Control D kenan, shine dai na gaya muku. Sai ku yi editing, ku sa today presentation kenan. Bayan ka ci gaba da kan rubutun invitation ɗin, sai ka je ka koma rectangle, sai ka ja inda za ka sa which schedule. In ka shiga nan, sai ka shiga inda ake sa rahoto. Gashi nan, sai ka yi curve ɗin shi. Yauwa, gashi nan mun yi curve, sai ka zaɓi color, za mu sa mashi ja ne. Sai mu cire layin da yake jikin abun, gashi nan mun cire layin. Yanzu za mu zo mu yi rubutu na gaba. Bayan ka gama rubutu, sai ka rage mishi girma, ka matse shi. Bayan ka matse, sai ka highlighting, sai ka je ka taɓa B, yayi bolding kenan, sai ka taɓa white color. Gashi nan ya baka. Yanzu abin da za mu yi, za mu fita ne mu je mu nemo inda logo ɗinmu yake kenan. Kusan invitation ɗin yana da logo a sama. To shi ne muka fita, muka zo muka shiga inda logo ɗinmu yake, gashi nan. Yanzu za mu yi copy, sai mu koma Corel Draw ɗinmu, sai mu zo mu danna Control V, sai mu yi pasting, gashi nan ya zo. Za mu cire zoom, sai mu mammatse shi daidai yadda muke da buƙatan shi.
To, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu. Shine darasi na 17 kenan, mu koyi kwamfuta. Da Allah kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, ku daure ku danna mana alamar share, ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin kowa da kowa ya amfana. Ni ne naku har kullum, Muhammad Falalu Adam. Nan za mu mai da shi hoto ne yadda zai iya buɗewa a waya har ya baka dama da za ka yi posting. Wannan kaɗan daga cikin yadda ake design invitation kenan nan. Wannan shine darasi na 18 kenan. Allah, idan yau ne kai ka fara zuwa wannan tasha, sai ka shiga ka je ka kalla darasin tun daga na farko har zuwa na yanzu. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari muke kawo muku shi duk sati kamar yadda muka alƙawaranta da.